Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba daga faɗin ko'ina a faɗin duniya. Idan muka leƙa Jamhuriyar Nijar, za ku ji mu da cewa bayan dai sojoji sun kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli shekarar 2023, wato ƙungiyar ECOWAS ta sanya takunkumai, ciki har da rufe iyakokin ƙasar da suka yi boda da Najeriya. So mutane dai sun ta bayyana ra'ayoyinsu kan wannan rufe bodoji da gwamnatin tarayya ta yi ko kuma da ƙungiyar ECOWAS ta yi. To ciki har da samun matsin tattalin arziki da kuma yunwa da rashin magunguna da Nijar take fama da shi. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Koken 'yan kasuwar Maigatari a jihar Jigawa a Najeriya game da rufe iyakan Najeriya da Nijar. Rufe kan iyakan Najeriya da Nijar sanadin juyin mulkin sojojin watan Yuli ya janyo durƙushewar harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashen manyan aminan juna na Afirka ta Yamma. Ɗaya daga cikin manyan wuraren da ake jin raɗaɗin rufe kan iyakar ƙasashen shine kasuwar Maigatari da ke kan iyakan Najeriya a cikin jihar wato Jigawa, Najeriya, inda 'yan kasuwa ke cewa hada-hada da ciniki sun yi matuƙar raguwa tun bayan wannan mataki na ƙungiyar ECOWAS na sanar da rufe iyakoki waɗanda suka haɗa da iyakokin Najeriya ta ɓangare da dama a faɗin tarayyar Najeriya. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, CEDEAO ko kuma ECOWAS, ta sanya wa Nijar takunkuman karya tattalin arziki ne har sai sun mayar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Sai dai shugabannin mulkin sojojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmanu Tchiani sun ce hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba, kuma sun yi alƙawarin mayar da mulkin hannun farar hula a cikin shekaru 3 masu zuwa. Wannan dalili ne dai ya sa harkoki a Nijar suke ci gaba da durƙushewa, sannan kuma ana ta fama da matsin tattalin arziki, ciki har da rashin magunguna a asibiti da kuma yunwa inda ta ƙara ƙamari a jamhuriyar ta Nijar. Idan kuma muka leƙa wato ƙasar Mali, ƙasar Mali ma wato an samu juyin mulki a wannan ƙasar, inda soji ya hamɓarar da gwamnatin shugabancin ƙasar a wato shekarar 2020. An shiga damuwa bayan sojoji sun ɗage zaɓen shugaban ƙasa a Mali. Mahukunta a Mali sun ɗage zaɓen shugaban ƙasa da aka tsara tun farko za a yi a watan Fabrairun shekarar 2024. Mai magana da yawun gwamnatin ƙasar, Abdullahi Maiga, shi ne ya bayyana wasu gyare-gyare da za a yi wa tsarin mulkin ƙasar da kuma dokokin zaɓe a matsayin dalilan da suka janyo ɗage zaɓen. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Abdullahi Maiga ya ce an ɗage zaɓukan da a baya aka tsara gudanarwa a ranar 4 da kuma 18 ga watan Fabrairun shekarar 2024 saboda dalilan yin gyare-gyare. Ya ce dalilan sun haɗa da batun amincewa da sabon kundin mulkin ƙasar da kuma gyaran fuska ga dokokin zaɓe. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da jam'iyyun adawa sun bayyana rashin jin daɗinsu a kan wannan sanarwar. Tun da farko, Shugaba Assimi Goita ya nemi a gudanar da zaɓen ne a shekara ta 2026, daga baya kuma ya janyo shi zuwa 2025 bayan fuskantar matsin lamba daga ƙungiyar ECOWAS. A watan Afrilun shekarar 2021 ne dai gwamnatin mulkin sojin Mali ta ba da tabbacin gudanar da zaɓe cikin watan Fabrairun shekarar 2024. Cibiyar Tsara Dabarun Mulki ta Afirka ta ce yanayin tsaro na ƙara taɓarɓarewa a Mali.
Tun bayan da gwamnatin mulkin soji ta fara yanke hulɗa da ƙasashen duniya da kuma dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya. Juyin mulki ko kuma juyin mulki na biyu da Mali ta yi fama da su suna da alaƙa da gazawar hukumomi wajen magance rikicin 'yan tada ƙayar baya da masu iƙirarin jihadi da ya yaɗu a Afirka ta Yamma cikin shekaru 10 da suka wuce. Yanayin tsaro ya ƙara ƙazancewa a Mali saboda rikici tsakanin ƙungiyoyi biyu masu ɗauke da bindiga. Ba a san martanin da ƙungiyar ECOWAS za ta mayar ba game da wannan sanarwa da shugabannin sojojin mulkin Mali suka fitar na ɗage zaɓe wanda suka yi niyyar yi a watan Fabrairun shekarar 2024. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmarka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.